Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin karatun Riyadus Salihina. Kamar yadda zai zo muku kai tsaye daga Saidi Junaidu Abubakar Bauchi. Kar ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa da amfana. Kar ku manta ku sa Halara Media TV cikin addu'o'inku. Fatan Allah ya ƙarfafe mu, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan rana mai albarka a 18 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 5 miladiya, ga watan 4 miladiya 2025. Insha Allahu yau shine rana na farko da za mu fara karatu cikin littafin Riyadus Salihin a min kalami Sayyidil Mursalin, wanda a wannan littafi insha Allahu za mu samu ilimi mai yawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan karatu shine zai ɗaurar makaratun hadisi da muke yi na littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah. Shi littafin Riyadus Salihin shahararren littafi ne da an san shi, littafi mai ƙaramin hajami amma mai babban al'amari, kuma ma'abocin littafin ɗaya ne daga cikin a'lam, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na musulunci a duniya. Ku tafi gida. Shi ma haka imam ya tafi gida. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci na duniya wanda kowa ya shaida da iliminsa na kusa da na nesa. Malamai suka yi sana'i mai yawa gare shi saboda bai wanda Allah Ubangiji ya bashi, duk da bai rayu da yawa a duniya ba, amma rayuwa ne mai albarka, dan gaba ɗaya shekarunsa ba su kai 50 ba a duniya. Al'imamun Nawawi, wanda a taƙaice za mu ɗauki tarjaman al'imamun Nawawi a taƙaice, mu yi bayani a kansa a taƙaice kwarai-kwarai da gaske, saboda idan an ce za a ɗauki tarjamansa kansa wani abu ne mai faɗi. Ko da sana'ul ulama'i alaihi, irin maganganu da malamai suka masa na yabawa, da mu samu akwai maganganu masu yawan gaske. To amma za mu ɗauki tarjamansa bil ikhtisar, abin da ya shafi nasabansa. Ana kiran al'imamun Nawawi da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf. Waɗannan su masu tafi gida. Ku tafi gida, tashi ku tafi gida. Na'am, ana kiransa Yahya ibn Sharaf bin Murri bin Hassan bin Hussein bin Muhammad Juma'a bin Hizam Al-Hazami An-Nawawi Ash-Shafi'i. Shi ana kiransa da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf, sunansa Yahya, har ana masa laƙabi da Muhyiddin, amma baya son wannan laƙabin da ake masa na Muhyiddin, saboda yana ganin yana daga cikin ɗabi'an malamai tawadu'u. In an ce masa Muhyiddin kamar shine ya raya addini, yakan ce to ni waye ni wanda har za a ce na raya addini, dama gabani na ba a raye yake ba. To amma malamai suna masa lakabi da Muhyiddin saboda wato ilimin da yake da shi da kuma aikin da ya yi ma addini. Shi mazhaban Shafi'iyya yake, kuma an haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670 yana 676. Subhanallah. Yana 676. Gyara shi. Idan muka duba za mu ga ya rayu shekaru kaman 40 da wani abu kenan, ko 45 haka, ko 45. Kuma shi malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, malamin lugha ne, kuma yana daga cikin mafi wato bayyanan gwaraza a mazhaban al-Imamu ash-Shafi'i radiyallahu anhum jami'an. A mazhaban Shafi'iyya ma idan ka ji an ce a shaikhani, to ana nufin shi al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam an-Nawawi da kuma Abul Qasim al-Qazwini. Waɗannan guda biyun idan ka ji an ce shaikhani a mazhaban Shafi'iyya, to ana nufin waɗannan malaman guda biyu ne, da shi Imam Nawawi da kuma shi Abul Qasim ar-Rafi'i al-Qazwini, saboda bunƙasansu cikin mazhabin Shafi'iyya. Yana da rubuce-rubuce da yawa. Shi Riyadus Salihin ɗaya ne daga cikin rubuce-rubucensa, amma yana da sharhin Sahihu Muslim wanda yana daga cikin mafi girma cikin shurrah wanda suka yi sharhin Sahihu Muslim. Shine yake da littafin Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim, shine yake da Raudatu Talibin fil Fiqhi, kuma da Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin, shi ma fil fiqhi, a fiqhu ne, kuma shine mai Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wannan littafin da yake gabanmu. Kuma yana da littafi da ake ce masa Al-Azkar Al-Muntakab min kalami Sayyidil Abrar. Har yanzu shine mai At-Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Yana da littafi da yawa wanda ya wallafa su, ya kammala rubutunsu yana raye. Sannan kuma akwai wanda ya fara rubuta su bai kammala su ba, littattafan suna nan da yawa, kamar yadda damu ga al'imamu Zahabi cikin Siyar ya kawo bayani akan shi al'imamu Nawawi da kuma fada'il da abubuwa wanda al'imamu Nawawi yake ɗauke da shi na albarka da Allah ya tarfa a cikin rayuwansa. Kuma akwai sana wadda malamai suka yi da yawa a kansa shi al'imamun Nawawi, amma zan so na karanta mana ko ɗaya zuwa biyu lita'ummal fa'ida, saboda a samu fa'ida cikin abubuwan da malamai suka faɗi a kansa. Ibn al-Attar ya faɗi akan al-Imam an-Nawawi, ya ce: shaykhi wa qudwati al-imam zut tasanif al-mufida wal mu'allafat al-hamida, awhadu dahrihi wa faridu asrihi, as-sawwam al-qawwam, az-zahidu fi ad-dunya, الراغب في الآخرة، صاحب الأخلاق الرضية والمحاسن السنية، العالم الرباني المتفق على علمه. Yace malamina kuma abun kwaikwayona, ma'abocin littattafai da yawa masu amfani, kuma ma'abocin musannafat. Idan an ce musannafat, su ne wato rubuce-rubucen da wato An rigaye ka rubutu a kansu, suna ake ce musu musannafat, wanda kafin ka an yi rubuce-rubuce, kai ka zo ka ɗaura ne a kai. In an ce ta'alifi kuma shine rubutun da wato malami shine wanda shine rubutun da wato malami ya fara yin su da kanshi, mu'allif ya zamanto shine farkon wanda ya fara rubutu akan wannan. Kamar misali a ce littafin Arut, wanda ya fara ta'alifi a kansa shine Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, wanda shine ya fara kuma shine wanda ya hada gaba ɗaya buhuru shi'ir duka. Bayan sama ba a samu wanda ya ɗaura wani abu a kai ba, sai dai da aka ce al-Akhfash ya ƙara bahar ƙwaya ɗaya, baharul Khabab, wanda ma da yawa an ce ba Akhfash ba ne ya ƙara, shi dai shi al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi shine ya fara. Haka a lugha an ce shi Khalil shine shaykhul lughawiyin. Haka a nahawu ma ana ce shine malamin malaman nahawu gaba ɗaya, shi Khalil bin Ahmad al-Farahidi. To idan an ce ta'alif shine rubutun da malami shine ya fara ɗaura ɗan ba akan rubutun. In an ce kuma tasnif shine wato malami ya sannafa littafi wanda gabaninsa an samu wanda suka yi rubutu a wannan fanni ne. To shine Ibn al-Attar yana yaban sa ya ce shaykhi wa qudwatil imam zut tasanifil mufida, ma'abocin musannafat masu amfani, wal mu'allafatil hamida, aw hadu dahrihi, shi makaɗaici ne a zamaninsa, wa faridu asrihi, kuma a zamaninsa shi tilo ne, as-sawwamul qawwam, mai yawan azumi, mai yawan qiyamul laili, az-zahidu fid dunya, ar-raghibu fil akhirah, mai gudun duniya, mai kwaɗayin lahira, ar-rabbaniyul muttafaqu ala ilmihi, malami ne rabbani wanda an yi ittifaki akan iliminsa. Domin malamai kashi-kashi ne, kuma malamai mutafawitun ne a matsayinsu na ilimi. Shi yasa babu wani wanda zai yi da'awan cewa shi masani ne a ilimi, babu wanda zai yi wannan da'awan sai mahaukaci. Mutum gwargwadon tumbatsansa cikin ilimi, gwargwadon tawazi'unsa da kaskantar da kansa a ɓangaren ilimi. Saboda Allah shine masani, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Kowane masani samansa akwai masani wanda ya fi shi sani. Idan ka yi da'awan ilimi, Allah sai ya turo wani wanda kake ganin sa ba komai ba. Saboda ko kissan Khidir da Annabi Musa idan muka duba, ai Annabi Musa tambaya yayi, shin a duniya da akwai wanda ya fi shi ilimi? Sai Allah Ubangiji ya ce to zaka je ka yi karatu. Shine Allah ya faɗa mana cikin Suratul Kahfi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda qala innaka lam tastati'a ma'iya sabara lan tastati'a ma'iya sabara wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Aka ce ya je yayi karatu a gurin Khidr alaihi salam. To duk mai ilimi ya san cewa shi ba komai ba ne a ilimi, sai dai idan malamai sun taru sun yi masa yabo sun masa sana'i, to wannan kuma. Amma mutum ya ce ni ne masani, ni ne na kai kaza, babu wanda zai yi wannan sai mara hankali, sai mahaukaci. Gwargwadon zurfinka a ilimi, gwargwadon ɗumbin jahilcinka da rashin saninka da zai na bayyana maka. Amma ƙwaloluwan ilimi shine ma'arifatullahi, sanin Allah. Shi yasa ko masu ibada, masu bautan Allah, za a ce maka da akwai al'abidun, akwai as-salikun, akwai al'arifun. Al'abidun masu bautan Allah, as-salikun wanda suka kama hanya bayan ibadan to sun yi suluki, sun shiga cikin wallazina jahadu fina. Sannan kuma akwai al'arifun wanda a cikin as-salikuna ne ake samun zuhad, masu gudun duniya. To sai kuma a ce al'arifun. In an ce al'arifun kuma, to al'arifu mal arifu man iza ashara wajada Allah aqraba ilayhi, lakin al'arif huwa alladhi la wujuda lahu li fana'ihi fi shuhudi rabbih. Arifi baya nunin komai, sabila da shi ya rasar da samuwan kansa ma a gaban samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. To idan an ce al'alimun rabbani shine malami rabbani. Malamai kashi-kashi ne. Akwai malamai waɗanda sun san ilimi amma ba su san al'adabu ba, saboda shi ladabi yana gaba da ilimi.
Ai shaidan ba wai bayi da ilimi ba ne, yana da ilimi. Me ya rasa? Ya rasa al'adab, ladabi ne. Lokacin da Allah ya umarce shi ya yi sujada sai ya yi girman kai, ya zamanto bayi da ladabi. To ladabi yana gaba da ilimi. Shi kuma al'adab, idan an tambayi sufaye an ce me ake nufi da al'adab, ko idan an duba me ake nufi da al'adab da ma'anansa mai yalwa, shine wato in an ce mutum, wato idan an ce al'adab shine wato ladabi, ko kuma idan a ce adab shine wanda idan an ce mutum yana da adab cikin ilimi, to shine wanda ya samu kowane ɓangare na ilimi. A kazamin kulli ilmin bi taraf, a kowane ilimi ya samu wani shashi, sai a ce malami ne wanda wato mu'addib ne, wanda yana da sani, sai a ce masa adib. Shi yasa idan ka ji an ce adib, ana nufin allazi akadha min kulli ilmin bi tarfin, kowane ilimi ya samu wani shashi a cikin wannan ilimi din. Amma idan an duba gurin malaman sufaye an ce meye al'adab, samuwan kansa, to ladabi yana gaba da ilimi. To idan an ce al'alimin rabbani shine malami mai ladabi, mai gudun duniya, mai tsantseni, mai tsoron Allah, mai nagarta. To idan an ce ar-rabbani wannan ake nufi, shine wanda yake rainan mutane zuwa ga Allah, yake rainan mutane spiritually, yake rainan ruhin mutane, ya sada su da Allah, mu'amalansu a aikace cikin maganganunsu. Ba wai da su faɗa ba ne da baki, amma kuma su ba za ka gansu gurin aiki ba. Aiki za ka fara gani kafin ma ka ji an faɗa da baki din. Wannan su ne idan an ce ma mutum al'alimin rabbani. To Ibn al-Attar yana siffanta shi, ya ce masa wato al'alimin rabbaniyul muttafaqu ala ilmihi, malami ne rabbani da an yi ittifaki akan shi kawai masani ne. Sannan akwai a Sheikh Abu Abdurrahim Muhammad al-Ikhmimi, wanda yana yabansa ya ce kana Shaikhu Muhyiddin rahimahullah salikan min hajar sahabati radiyallahu anhu, wala a'lamu ahdan fi asrina salikan ala manhajihim ghayrahu. Yace Abdurrahim, Abu Abdurrahim al-Ikhmimi yake cewa Sheikh Muhyiddin Abu Zakariya ya kasance ya bi tafarkin sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce kuma ban san wani mutum wanda ya bi tafarkin sahabbai kuma ya bi wato gwadabin sahabbai a wannan zamanin namu kamar shi Abu Zakariya al'imamun Nawawi ba. Har yanzu al'imamun Zahabi mai Siyaru a Alamin Nubala, wanda siyar ɗin nan ta tattaro sira da bayanai na manya-manyan a'lam da aka yi su masana a ɓangarori daban-daban. To ya faɗi cikin siyar al'imamu Zahabi ya ce shi al'imamun Nawawi shi ne ashaikul imamul qudwatu, malami shugaba abun kwaikwayo, alhafizu zahidul abidu, malami mai gudun duniya mai bautan Allah, sannan alfaqihu masani. Idan an ce alfaqihu shine wanda ya san ainihin addini, ba wai ya san littattafai ba, ba wai ya karanta kaza kaza ba, ya kai matsayin da zai iya zama wa mujtahidi, ya iya ijtihadi, shine ake ce masa alfaqih. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ya nufe shi da alheri sai ya sanar da shi addini, ya fahimtar da shi addini. To shi fikihu na addini shine zurfin sani ta yanda mutum zai fahimci menene maqasidu shari'a, menene na manufofin nassi, ba wai mujarradin nassi ba, domin akwai ilmu maqasidu shari'a, ilimin maqasidu shari'a. In Allah ya ce kaza, me ake nufi da kazan, menene dalilin da yasa aka ce kazan? To wannan yana da alaka da sanin Alƙur'ani mai girma, sani mai zurfi.
Da sanin sababin nuzul na Alƙur'ani, da kuma sanin tartibu suwaril Qur'an, da kuma sanin Jawahirul Qur'an, da kuma sanin wato tafsirin Alƙur'ani, da kuma wato tafsirin Alƙur'ani a mabambantan mashayansa. At-tafsiru bil ma'sur, at-tafsiru bis sunna, at-tafsiru bil ra'ayi, at-tafsiru haka dai. Sai mutum ya samu tamakkuni cikin Ƙur'ani, ya samu tamakkuni cikin maganganun manzon Allah, ya kai wanda zai iya fitar da hukunce-hukunce kamar yadda za a ce Maliku ya ce kaza, Malik ya fahimci kaza, ya san maqasidu shari'a, ya san asbabun nuzul, ya san wato asrar na tartibu suwar ɗin gaba ɗaya. To idan an ce alfaqihu shine wanda yake da zurfi cikin sani, wanda zai iya zamowa mujtahidi. Idan kuma an ce mujtahidi, mujtahidi kashi biyu ne. Akwai mujtahidi wanda kowa ma zai iya zamowa mujtahidi ma kansa. Lokacin da ya samu kansa a wani waje, sai ya zamanto ga wani abu ko wani abu na hukunci ya faru wanda bai san yadda zai yi ba, ba wani nasi da ya sani kad'an wanda ya yanke hukunci, sai ya zauna ya nutsu ya ga to menene ya fi kusa da abin da shi ya sani na addini, sai ya ɗauki abin da ya fi kusa da abin da ya gane sai ya yi amfani da shi. To wannan shine ijtihadi da sifansa na umum a wajen malaman usul, shine man ijtahada a gurin malamai. A gun malamai in an ce wane mujtahidi ne, me ake nufi? To wani matsayi ne na kimman ilimi wanda samun irin su to illa bi shakkil anfus, sai an sha wahala. Malamai ne arrasikhuna fil ilmi wanda suka kai matuƙa, su da su iya zamantowa mujtahidun idan wani abu ya faru a cikin addini wanda babu nassi sarihi, to dai ijtihadi ya ce to kaza kaza ne, gwargwadon nassosin da ya bi da kuma ilimin da yake da shi. Kamar yadda misali lokacin COVID-19, ai malamai sun yi ta ba da fatawa akan abin da ya shafi matsaloli da COVID-19 ya zo da shi, da kuma abin da ya shafi al'adwa, abin da ya shafi ciwo yana mai ake cewa annoba, wanda zai na affecting saboda sallama ko gaisawa ko cuɗanya ko wani abu. Hatta wannan sabon currency, cryptocurrency, mai ake cewa crypto ko waɗannan sabon hada-hadan da ake yi, duka malamai cikin ijtihadi sun ba da fatawoyi akan wannan. To waɗannan su ake nufi da idan an ce al-mujtahid, to ana nufin malamin da ya kai matsayin da zai iya wato istinbadin hukunci a cikin Alƙur'ani da sunna, ya fitar da wani abu wanda babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-faqih. To shine al-Imam Zahabi ya ce shi Imam Nawawi shine al-Imam al-Qudwatu al-Hafiz az-Zahid al-Abid al-Faqih al-Mujtahid ar-Rabbani, ya ce kuma Shaykhul Islam wa Hasanatul Anam. Yace shi Shaykhul Islam ne, malami ne na musulunci. Shi ma Shaykhul Islam wani girmamawa ne na musamman da ake yi wa wanda iliminsa ya kai, sai a ce masa Shaykhul Islam. Wane Shaykhul Islam ne? To ma'ana malami ya kai abin wato a zamaninsa ya zamanto tauraro, kamar ya zamo alƙibla a zamaninsa a ɓangaren ilimi. To shi al'imamun Nawawi Shaykhul Islam ne, malami ne na musulunci, almuttafaqu ala ilmihi, wanda an yi ittifaki akan iliminsa da kuma bai wanda yake da shi. Hasanatul anam kuma shi kyau wato kyautayi ne na Allah da Allah Ubangiji ya bayar, hasana ne daga cikin hasana na halittun Allah. Shi kuwa Ibnu Kathir, dan takaita mana saboda lokaci, ya ce shi ash-shaykhul Imamu ne, shi al-imamu an-Nawawi ash-shaykhul Imamu al-allamatul hafizul faqihun nabi وضابطه ومرتبه أحد الأباد والعلماء الزهاد، كان على جانب كبير من العلم والعمل والزهد والتقشف.
والاقتصاد في العيش والصبر على خشونته والتورع الذي لم يبلغنا عن أحد في زمنه ولا قبله بدهر طويل. Ibn Kasir ya ce shi malam Imamun Nawawi Abu Zakariya shine ash-shaykhu al-imam al'allama, mai yawan sani, ma'ana iliminsa da yawa kenan. Duk fannoni ya san fannoni na addinin musulunci gaba ɗaya, a kowane fanni yana da hazzi a ciki, hazzi mai yawa. Alhafiz, masanin hadisi. A gurinsu idan an ce mutum alhafiz ne, to ya haddace hadisai dubban ɗaruruwa ne, sai a ce alhafiz, ko in ce hadisai dubbai, ba dubban ɗaruruwa ba, sai a ce masa alhafiz, masanin hadisi. To shine ya haddace hadisan manzon Allah da yawa. Waɗannan su suka yi hidima ma addinin musulunci, su suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda addinin musulunci ba zai taɓa mancewa da gudumawansu ma addini ba. Amma fitinan da yanzu aka samu wasu mutane suna yaɗawa cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa babu wani wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya alƙur'ani shine, ba hadisi, wannan ba ƙaramin fitina ba ne da wato fitinan girmansa ya kai. Rushe addini ne gaba ɗaya wannan aƙidan, rushe addini ne. Ni ba na ganinsa cikin wato wai irin mutanen da za a kawar wai a ce wai akwai kawaici saboda da akwai wani zumunta ko akwai wani kaza ko akwai, babu zumunta ga wanda zai rushe maganganun manzon Allah. Wani zumunta ne wannan? Littattafan da muka gina addininmu gaba ɗaya a kai, sallan da muke yi, azumin da muke yi, hajjin da muke yi, duka gaba ɗaya mun ginu ne akan alƙur'ani da maganganun da muka ji na manzan Allah. Sai aka samu wani kuma ya fito ya ce babu, duk waɗannan abubuwan ƙarya ne, to babu addinin kenan, addinin mun babu shi. To wanda ya rasar da addinin ka, yayi isƙaɗin addinin ka, akwai wani abin da ya bar maka? Me ya bar maka? Ai bai bar maka komai ba. Kowace ƙungiya kake, bai bar maka komai a wannan ƙungiyan ba, kuma kowace ɗariƙa kake, bai bar maka komai a wannan ɗariƙan ba. Saboda muna sallah, kuma yanda muke sallan nan mun ilmantu da ilimin yanda ake sallah ne bayan abin da muka ji a Alƙur'ani na wa aqimus salata wa atuz zakata, a'a aqimis salata da sauran ayoyin da suke nuni inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Mun dawo ne zuwa ga hadisi, sai muka ji Jibrilu ne ya zo gurin manzon Allah lokacin azahar, ya yi masa yanda ake sallan azahar, lokacin la'asar ma ya masa yanda ake sallan la'asar, lokacin magariba, lokacin isha, lokacin asuba. Sai ya zamanto mun ɗaura akan abin da muka ji daga hadisin manzon Allah na sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai wani ya fito ya ce to duka abin da muka karanta ɗin nan, duka wannan hadisan duka ƙarya ne. Sai ya zo ya ce shi kawai yanda ya gani a Alƙur'ani haka zai, mu kuma ga mu muna yin addini kaza, shi kuma gashi yana fahimtar Alƙur'ani a bauɗaɗɗen fahimta irin nasa. Waye ya fassara maka Alƙur'ani da kake fassarawan, kake cewa da shi kake addini? Waye fassara maka Alƙur'ani? Kai, wa ma ya tara maka Alƙur'anin? Ba sahabban manzon Allah ba ne? Ba a gun sahabbai muka ji hadisan ba? Suwa suka yi tafsirin Alƙur'ani, suka yi wasali ma Alƙur'ani? Ba a zamanin tabi'ai ba ne? Ƙalubale ne babba ga wanda suka ce babu hadisin. Menene ƙalubalen? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya magana akan son rai, sai an masa wahayi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Allah ya ce yayi magana. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. An ce ya idar da addinin nan da abin da Allah Ubangiji ya nuna masa ya fahimtar da shi. Sai ka zo ka ce babu hadisi gaba ɗaya. Babu hadisi gaba ɗaya yana nufin mene? Yana nufin annabi bai taɓa yin komai ba. Bai taɓa yin komai ba, bai taɓa ce komai ba. Idan kuma me naku? Ko da kuke ce ko 'yan Ƙur'ani zalla ne, ko 'yan tatsi ne, ko 'yan ƙalaƙata, kowane suna ma, ku menene naku?
Ina littafin hadisin ku wanda ku kuka yadda annabi ya faɗi wannan? In ba ku kawo littafin hadisin ba, kuma ba ku kawo hadisan manzon Allah da suka inganta wanda kuke kai kuke iya fassara Qur'ani da shi, kuke iya cewa kaza ake.